Birnin ƙarƙashin ƙasa. Wata rana a ƙasar Turkiyya, wani mutum yana aikin gyaran ɗakin ƙasan gidansa. Da ya zo kafa ƙusa a jikin gini, yana bugawa kawai sai ya ji ginin ya rubta. Sai ya ji wata iska mai ɗumi tana fitowa daga gun. Ko da ya leƙa, sai ya ga wani ƙaton kogo da ya kai girman ƙaramin ɗaki. A zatonsa ƙaton aljihun iska ne irin wadda ake samu a yankunan sakamakon malalar duwatsu masu aman wuta. Don haka yake ganin ya samu wani ɗakin a cikin sauƙi. Sai dai abin da bai sani ba shine ɗakin da ya gani ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan ɗakuna da ke cikin babban ɓataccen birnin da ke ƙarƙashin ƙasa. Bayan da mutumin ya ƙara.
Biyu ba za su iya shiga a lokaci ɗaya ba. Kaga fa hakan zai taimaka wajen hana mahara su shigo da yawa a tare, domin na ciki su samu damar ƙwamushe su ɗaya bayan ɗaya. Sannan a kowace kusurwar hanya akwai makami domin kare kai duk lokacin da buƙatar haka ta taso. Sa'an nan kuma akwai kucikoki ta ko'ina, in banda wasu 'yan tsirarin lunguna da ba sa fita. Don haka ta ko'ina za ka iya ganin mutum ya fito, musamman a lokacin yaƙi. Lallai wadda suka tsara birnin nan sun san me suke yi, domin kuwa kowace ƙofa tana da murfinta, kuma da da ruwan sha za a iya sarrafa shi a hana shi zuwa wani ɓangare. Har ila yau dai akwai hanyoyi ta ƙarƙashin ƙasa da suka fita daga birnin Derinkuyu zuwa wasu ƙananan garuruwan su ma a ƙarƙashin ƙasar. Misali, zuwa wani birnin ƙarƙashin ƙasa da ake kira da Kaymakli, tafiyar mil 4 daga Derinkuyu. Masu bincike da suka shiga cikin birnin Kaymakli na iƙirarin cewa ya fi birnin Derinkuyu girma nesa ba kusa ba. A taƙaice dai ma iya cewa mun fahimci dalilin gina wannan birni, amma kuma suwa suka gina shi? To fa nan matar za ta kada mijin, domin ba wadda ya san takamaiman waɗanda suka gina shi. Kuma kasancewar gini ne na dutse, ba zai yiwu a iya auna jimawarsa ba, sai dai akwai hasashen manazarta. Ɗaya daga cikin hasashen shine kabilar Hittites ne suka gina shi shekaru 3500 da suka gabata. Hujja kuwa ita ce samun tsofin kayayyakinsu da aka yi a cikin birnin, kuma lokaci ya yi daidai da lokacin da ƙabilun suke fama da yaƙe-yaƙen mulkin mallaka daga ƙabilolin Asiriya da na Misra. Zafafan mayaƙan ƙabilar Phrygians ne suka jawo musulmai sun zauna, wadda ya zama zama na ƙarshe a wannan birni kafin daga baya aka manta da wanzuwarsa. Ga wadda Allah ya ba wa iko zai iya ziyarar wannan birni da ke ƙarƙashin ƙasa, amma ga wadda ya san yana da ciwon tsargi, wato paranoia, to a shawarce ya yi haƙuri kawai.